Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Rigima tsakanin Jamila Makira da mashiryan shirin, wani masoyin Gabon ya yi wa Dadda Asalafi raddi. Wani abu da yake neman zama ruwan dare shine yadda masu shirya shiri mai dogon zango ke yawan samun saɓani da jarumai, musamman mata ko masu jagorantar shirin. Wanda irin hakan ta faru a fina-finai da dama, mafiya shahara su ne Bugun Zuciyar Masoya. Inda a dalilin cire jaruma Hannatu Usman ta kai ga ta zagi darakta har Lawal Ahmad ya tsinke ta da mari a gurin ɗaukar shiri. A kwana-kwanan nan kuma kun da dalilin cire Ummi Rahab daga Farin Wata Shakallo aka dinga sato kasa katsi tsakaninta da Adam A. Zango. A nan ma irin haka ce ta faru tsakanin jaruma Rahama Kumu, wacce aka fi sani da Jamila Makira, da darakta da producer shirin Jamila Makira. Inda labari ya fara yawo cewa an cire jarumar daga shirin har ta yi wa mashiryan shirin zagin tsaman nama. Rahama Kumu dai, in ba za ku manta ba, ita ce jarumar da kwanakin baya muka kawo muku labarin ta musulunta sanadiyyar fim, ta kuma sha gwagwarmaya kafin ta samu fitowa a shirin Jamila Makira na kamfanin Brothers Point Multimedia da ke zuwa a YouTube channel mai suna Makira TV. Domin jin yadda lamarin ya faru, mun tuntuɓi Rahama kan wannan batu, inda ta bayyana mana ita ma yadda ake jita-jita haka ta ji cewa an cire ta a shirin. Ba ta da masaniya, sai kawai ta ji an fita location ba tare da an sanar da ita ba. Kuma alaka ta ɗan yi sanyi tsakaninta da masu shirin, domin takan yi masa magana ba sa amsawa. Don haka da ta ji jita-jita an cire ta, sai ta yadda abincinta ne ya ƙare a shirin.
Eh to, gaskiya ne. Da aka fita aiki kwanaki. Ni ba ma san za a fita aikin ba. Kuma dama na normally idan za a fita aikin Jamila Makira ana gaya min. Za a fita aiki. So ba aka yi aiki ba a gaya min ba, sai na tunkari wata friend ina mun yi aikin da ita, don tare aka cire mu, mu huɗu aka cire. Sai nake ce mata, "Jamila, in yi aikin nan baki je ba ne?" Sai ta ce min, "Ke da ke ma kiran ma an cire ki balanta." Sai ta ce min ta samu labari ta an ce mata ai mun ci taliyar ƙarshe a Jamila Makira. Sai na ce mata ko? Ta ce eh. Na ce to Allah ya sanya alkhairi.
Ok, to ba daga bakin masu shirye shirin kika ji sanarwar ba kenan? Nata ko sun ba da sanarwa ko sun kawo madadin ki ne ai?
Ba su ba da sanarwa ba gaskiya.
Ba kuma su kawo madadin ki ba?
Gaskiya ban sani ba, saboda we are not in good time da su.
Ok, in na fahimta kin samu matsala da su, su ma masu shirin kenan.
Wallahi ni babu wani matsala da su da na samu. Bana in na musu magana ba sa mun magana. In zan musu chatting ba za su mun reply ba. Kaga zuciya ba ta da kashi.
Eh, gaskiya kam.
Duk wanda zaka bibiye shi kai mai magana bai kula ka ba, at least in dai ba mahaifinka ba ko mahaifiya, zaka daina yi masa.
Gaskiya, musamman kuma abokin harka, ana harka tare.
Yauwa, ana harka tare. Kuma ni wallahi yau in za a samu wuka a can mun mene musu ban sani ba.
Ya salam.
Kuma zai iya yiwuwa su da kansu, tunda maganar da na ita wannan yarinyar budurwan wanda yake musu editing ne. Kaga tun nasa ta samu sasu daga baki mai daga karkashi mai ƙarfi.
Na'am, tabbas.
Ta ce an ce an cire mu a cikin fim ɗin. Na ce mata ba komai, ko na hannun ga Allah bai wace.
Gaskiya ne, gaskiya.
To iya abin da na sani kenan wallahi.
Amma da muka nemi jin ta bakin darakta kuma marubucin labarin shirin, wato Malam Aminu Asaraf, ya bayyana mana ba su wani yunkuri na cire Rahama daga shirin ba. Wani shiri suke ne yadda za su dawo da ita a wata fitowa ta daban da za a gane ita da jama'ar ta ba masu laifi ba ne. Amma sai suka tsinkaye wani sautin muryar jarumar tana musu zagin uwa ta uba.
Na yi mamakin jin wannan maganganu gaskiya na cewar an cire Jamila Makira a cikin fim ɗin Makira. Saboda kusan duk wanda yake faɗa haka zan iya cewa bai san labari yadda yake ba, musamman na series. Duk mai bibiyar fim ɗin Jamila Makira zai ga labari ne aka gino shi tun daga tushe. Na farko season 1, daga episode na 1 zuwa episode na 13. Mun gina labarin ne akan wani saurayi Salmanu da kuma ita kanta Jamila Makira. So a kan su aka yi wannan fim ɗin. So da muka gangaro season 2, daga episode 13 zuwa 24, rigima ce akan ta yaya Jamila Makira za ta fito da Salmanu daga police station, daga hannun inspector kenan. Yawwa. So kaga labari ne ake yin sa daki daki. So kuma tun daga na episode na 1 har zuwa 24 episode ɗin nan akwai Jamila Makira a ciki, akwai ita Rahama Kumu.
Haka ne.
Yawwa. So kasancewar 'yan sanda sun gane wace ce Jamila Makira, so sai labarin ya juya. Sai aka mai da Jamila Makira jeji. Ɓangaren jeji kenan da ita da tawagarta.
Haka ne.
So sai kuma wannan season 3 ɗin sai aka gina shi akan ta yaya Za a ganar da 'yan sanda cewar su wane ne azzalumai, ba su Jamila Makira ba. Sai aka ɗora shi wannan Salmanu akan labarin, akan shi ne zai sanar da ta yaya zai sanar da inspector su wane ne azzaluman. Sai aka ɗauke Jamila Makira aka mai da ita cikin jeji da ita da tawagarta. Saboda me? Saboda a season 4 dole rigima za ta koma jeji ne tsakanin Jamila Makira da su Zalbi. To kaga bayan da za a ga Jamila Makira kenan a season 3, sai a season 4. To amma sai muka ji wasu maganganu kuma suna yawo cewar an cire Jamila Makira, an cire Rahama Kumo, kuma musamman ma daga bakinta ita kanta Rahama Kuma.
Na farko, na fahimta ita ta yi wata magana kenan dangane da cire tan da ake raɗe raɗin an yi.
Kwarai kuwa, akwai maganganu da suka biyo baya wanda akwai zagi, akwai cin mutunci da irin wasu abubuwan da ba su faɗi ba. Na farko, idan a ce Jamila Makira, wato Rahama Kumo kenan, muka ta yadda cewa ta san cewa kuma kowa ya san cewa mun yi fim ɗin nan da ita tun daga episode na 1 har zuwa na episode 24. Ko a iya nan muka tsaya muka ce Rahama Kumo mun cire ki daga wannan aikin. To ina ganin bai kamata zagi ya biyo baya ko cin mutunci ko ƙananan maganganu ba. Ina ganin kamata ya ce godiya ce ma za ta biyo baya. To amma sai saɓanin hakan ya biyo. Ko da yake mun yi mamaki, amma ba za mu iya cewa mun yi mamaki ba, sakamakon dama wannan al'ada ce ta industry. Duk macen da ka ɗauka ka taimaka, to ka sa a ranka wata rana kai za ta fara zagi idan har ta ɗaukaka. Kai za ta fara zagi ko sharri ko cin mutunci, kai za ta fara yiwa. To wannan al'ada ce ta industry.
Na'am, to yanzu dai muhallin shahidi shine dai ba a cire Jamila daga cikin Jamila Makira ba, ko kuma a wani mataki kuke ku dai kan wannan labari?
Ai yanzu abin da zan iya cewa a nan shine mai kallo shine zai iya yanke wannan hukuncin, an cire Jamila Makira daga Jamila Makira ko ba a cire ta ba. Domin
kuma ai ku ne masu shiryawa, su masu kallo sai abin da kuka kawo musu.
Ai abin da yasa duk wanda ya ɗauki abu da muhimmanci, to shi zaka ba ƙarfin gwiwa a kai. Na farko, Rahama Kumo, zan turo ma akwai wani voice da guda ɗaya da zan turo ma wanda ta zage mu kakaf. Na farko ta ce da wanda ya ƙirƙiri Jamila Makira, da wanda ya ƙirƙiri Jamila Makira, kaga ni kenan, da wanda ya yi Jamila Makira, ya ɗauki nauyin Jamila Makira, kaga Alibert kenan, producer fim ɗin kenan. Ta ce duk sun ci kutumar ubansu.
Subhanallah.
Sannan kuma ta ce ita walki ce daidai take da ƙugun kowanne ɗan shegiya. Kaga mu ne 'ya'yan shegun kenan.
Subhanallah, magana ba ta
To amma mu alhamdulillah mu ba za mu yi mata wannan zagi haka ba. Kawai dai abin da za mu ce, idan har Jamila Makira za ta dawo, labari ya kira ta za.
Mun sake koma ga Rahama domin jin ko me za ta ce kan wannan zancen zagi da aka ce ta yi wa masu shirin Jamila Makira. Rahama ta amsa da tabbas sautin muryarta ne, amma ba wai ta yi niyyar saƙon ya je gare su ba ne. Magana suke da wata ƙawarta Fatima, wacce a cewar ta ita ta kai musu sautin murya, kuma sun yi magana ne a matsayin sirri. Yadda da ita shi yasa har ta saki jiki ta yi maganganun da ta yi har da zagi. Inda ita kuma Fatima bata sa musu abin da ita ta ce ba, sai ta yanke ta sa musu iya muryarta don wata manufa tata. Sai dai Rahama ta riƙe alfarma kan saka sautin wannan zagi da ta yi a wannan tasha, domin hakan zai taɓa mutuncinta, kuma yaudarar ta aka yi aka fitar ba da sa ranta ba. A nan kuma bawan Allah ne masoyin Hadiza Gabon mai suna Isa Hassan, mazaunin ƙasar Congo, ya raddi ga Datta Asalafi game da rubutun da ya kare rigimar da wasu 'yan Kano da suka yi, inda ya kalamai masu zafi ga wata da ya kira 'yan maɗigo, karuwa da sauran sunaye na kaskanci. Inda shi masoyin Gabon ɗin ya fasara cewa da Hadiza Gabon dattin yake, inda ya mai masa da martani a wani dogon sautin murya da ya saki.
Sunana Isa Hassan daga garin Lubumbashi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A gaskiya Dakta Asalafi, ka riga kama girman ka matsayinka na malami mai zama kan mambari ya ce kala Allahu ta'ala, kala Rasulullahi, fi sabilillahi. Wayannan maganganu da kake yi bai dace ba a ce malami yana shiga arkan da mutuncinsa zai zube. Ko ba gaskiya ba, fi sabilillahi. Wannan mutumin sana'ansu ɗaya.
Ko? Kuma ya fito ya ci mata mutunci. Maimakon ta je ta same shi su yi ta gwagwarmaya, suna ɗauki, suna kai duka, suna kai naushi, ya zo a kama dukansu biyu, ta bi doka, ta kira 'yan sanda sun kama shi. Ko? To, kuma wannan tsakaninsu ne. Kai ma ka faɗa ka ce karuwai da 'yan daudu, alhalin dukansu babu wanda ka taba ganinsa sarara ana lalata da shi. Walau shi saurayin baka taba gani ana lalata da shi ba. Ita kuma matar Hadiza Gabon din baka taba gani ana lalata da ita. Don za ta yi lalata ba kiran ka take ka ce, "Malam Alsalafi, zo ka ga gani za a yi lalata da ni" ba. Ko? To kaga irin wayannan maganganu ku ne kuke cewa ya kala Allahu ta'ala, kala Rasulullahi, to bai dace ba. Fi sabilillahi. A riga yi ana kama girma, duk da cewa kai saurayi ne, yawancin masu fim din sa'o'inka ne, amma kuma Allah ya daraja ka, ya mutunta ka, ya sutura ka, kai malami ne da zaka fito ka zauna ka ce wa mutane kala Allahu ta'ala, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga bai dace ba a ce kana shiga harkan mutanen da mutuncinka zai zube a gunsu ba, fi sabilillahi. Amma wannan ni shawara ce nake baka. Yanzu ka ce da ita karuwa, shi ko namijin ka ce masa dan daudu. Yau idan suka kai ka kotu suka ce ka nuna inda ake daudu da su, ko ka nuna inda ka ga ana zina da ita, dan Allah sun ci mutuncinka ko ba su ci mutuncinka ba? Kuma gashi a rubuce, kuma ka ce mata bakon aure, ko ka san waye bakon aure? To bari in gaya ma in baka sani ba. Bakon aure shine wanda ya shigo kasa babu fasfo, kuma babu, yana zaune ba bisa ka'ida ba, kara zube. Wanda ya nemi izini a wajen mutanen kasan cewa ina son zauna kasan nan, ba a ce masa bakon aure. Kaga dai ke na imanin Hadiza ba ta da wannan matsayi, ko ba gane ba? To, sa'an nan idan Hadiza wato ba, wato shi da ya fito ya ci mutuncin ta, ta je ta same shi, me yasa ka faɗi kaza, mai kaza, suka kai, ta kai duka ko ta shake shi, ko shi ma ya kai duka, an yi me? Waɗanda za su raba kenan su ne 'yan sanda. Matakin da ta ɗauka ta yi daidai, domin in ta kai shi kotu cewa ya faɗi wanda kawalin nata da ta faɗa ta nuna shi, kaga ba za ta yi nuna ba. Ko kai yau dukkan su biyu nan su haɗa kai su kai ka kotu, wallahi ko kai ka kotu kawai suka yi, sun ci mutuncinka. To abin da nake so ku malamai ku kama girman ku. Duk lalacewan fim ya fi fashi da makami. Duk lalacewan fim ya fi kidnapping. Duk lalacewan dan fim yana da wata ma'aikata ko wani abu da akalla mutum biyar suke cin abinci a ƙarƙashin wannan ma'aikatar. Kuma ku malamai kuke cewa a nemi sana'a. Wayannan mutanen sana'ansu ne. Duk wata sana'a kuma tana da abin da, tana da advantage da abin da ake cewa disadvantage. Saboda haka dan girman Allah, ku malamai ku ringa kama bakinku da abin da zai zub da mutuncinku, domin mu almajirai ne, ku kuma malamai ne. Idan yau mutuncinku ya zube, za mu ji kunya. To saboda haka ku ringa kama bakinku. Wannan abun bai shafe ka ba kwata-kwata. Amma yau gashi ka fito ka ce mata karuwa, wancan kuma ka ce masa dan daudu. Idan yau ya kai ka kotu ya ce ka faɗi wanda ka ga yana lalata da shi, shin za ka iya faɗa? To ni fa nasiha nake ma, wannan magana da kake faɗa wallahi bai dace ba.
Bakon aure shine wanda zai sallako boda ba fasfo a hannunsa. Bayan bai da fasfo kuma bai je kasarsu, ofishin jakadancin kasarsu ya karɓi abin da ake cewa consulate card ba, yana gararan ba a titi. Wanda a yau ko a nan Congo inda nike, Congo Brazzaville, ƙasar ta Gabon, idan ka je ka samu ga 'yan arewacin Najeriya nan ratata a bakin masallaci bara suke yi, ba gaya mun aka yi ba. Idan ka je Congo Brazzaville, Kinshasa dai da yake su ma suna da nakasassu, kuma samun kuɗi yana da dan wahala, sai manyan mutane, sai mutum yana da harkan kuɗi zai iya samu. Amma mutum bai da harkan kuɗi, Congo Kinshasa ba wajen zamansa ba ne. Amma in ka je Congo Brazzaville, akwai anguwan da ake ce mata Moske Hausa. Idan ka je, ga su nan ba su da iyaka, bara suke yi. Ba zan manta ba, ko wani ambasada da Najeriya ta taɓa yi. In ka je kuma Gabon haka ne. Wato ba zan manta ba, an taɓa yin wani, kasan annan arewa su ba, Kiristocin arewa, sorry, su ba sa bara. Ba zan manta ba, a Jos ko wani mutum ana ce masa su shugaban Afirka ta Kudu, makahu ne amma kafinta ne, wanda ba taba ganin irin wannan ba a musulminmu. Wani an taba yin wani ambasada tsakanin 2007 2008, mutumin Gombe, Krista, ana yawo da shi gari. Da ya so masallacin Brazzaville, yana kwance bayan jeep, wallahi yana kallon shi na ga ya kalkace da dariya, ya ce ashe mutanen mu sun yi so har nan. Yana tambayan caje a fiyadinsa wani Nyamuri, ga sunan azumi. To wa'annan su ake cewa bakin aure, saboda me? Na farko sun shigo ƙasar ba bisa ka'ida ba, sa'an nan bara kuma ka san ko a musulunci haramun ne, kuma yawancinsu lafiyansu kalau mafi yawa. Akwai wanda ma malaman sibbu ne, akwai wanda na sani Central Sudan yake zaune, kuma idan ya je Central Africa malamin sibbu ne, amma in ya zo Brazzaville bara yake. Sunansa Malam Ambali, mutumin Zamfara ne. To saboda haka idan kuna maganan ma bakon aure ya zo ya daura dan ƙasa, kai malami ka faɗa haka, ai a cikin malamai masu wazi akwai wato baki. To yanzu kana jin in suka ji wannan za su ji daɗi? To ku dinga kama bakin ku ko malamai, ku san abin da za ku faɗa, ku daina raina mutane, domin irin iskanci da kaskanci da walakanci da 'yan arewacin Najeriya suke, irin abin kaskanci da suke yi a wasu ƙasashen makwauta, wallahi idan kun taba fita waje ka zo, ba za ka ce wa wani wai bakon aure ba. Saboda haka ku riga jin tsoron Allah, ku dinga kama bakin ku. Wannan shine ana zuga ku cewa Najeriya uwar Afirka, uwa ba da mama, alhalin wutan nan ma abun banza ta kasa baiwa 'yan kasarta. Ilimin nan ma sai dan wani da wani zai yi primary, common primary school, sai dan wani da wani. To ku riga jin tsoron Allah. Abincin nan ma ya gagara. To amma kullum kuka tashi ku malamai sai ku riga yi wa mutane gori da kasa, ba kyau. Mu muka fita waje, mu muka yi yawo, mun san halin da 'yan Najeriya, Inyamurai suna sadda part. Idan ka je Congo Brazzaville ko Gabon, in ka ga Ibo yana sadda part ɗin motoci, idan ya samu kuɗi sai ya tura Lagos, sai ya turo mai da kaya ya rarraba, wanda bai da shago kenan, ya raba mutane bashi, ya dinga bi yana karaba. Yarabawa kuma suna aski, amma Hausawa fa, duk Congo Brazzaville Hausawa mutum biyu na san suna da shago. In kaga Bahaushe yana sana'a baya bara a Congo Brazzaville, to in ka bibbiya, walau Bahaushe ne da aka haifa a Kamaru, ko wanda aka haifa a Ghana, ko wanda aka haifa a A wasu 'yan Nijar ma suna tallan nama, suna sadda nama, amma mutanen mu bara suke yi. To saboda aka kai malami ne, ka kama girman ka, ka daina bari 'yan fim suna yi ma walakanci, suna fitowa suna gaggaya ma magana, fi sabilillahi. Kuma wannan magana zan turawa shugaban ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ya saurara, su yi ma fada. Wannan abin da kake yi, kana zubabuwa da kanka da mutunci, kuma kana zubabuwa ƙungiyar Izala mutunci. Kabiru Gombe dai ba zai fito ya haka ba. Bello Yabo ba zai fito yana gaggayawa wasu yara suna yi masa wulakanci, duk da cewa shi ai in surutu ne baka kai shi ba, in fadan bakakin ma, amma duk abin da yake da yan uwansa malamai na wani ɓangare yake yi, amma baya shigan, ko kuma yayi da gwamnati, amma baya shiga harkan yara. Saboda haka kai ka kama girman ka. Ni shawaran da zan baka kenan, domin wannan abin da kake yi kana janyo wa kanka zub da mutunci, kuma kana janyo wa ƙungiya zubar da mutunci, kana zubar da mutuncin ƙungiya, fi sabilillahi.